Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Kamar yadda kuke gani, nan ina gonanmu ce ta Dabigel. Gonanmu ta Dabigel wacce na je gewaya. To alhamdulillahi, kamar kullum, kamar yadda kuma aiki yake tafiya. Kun ga wannan ban ruwan jiya aka gama shi, amma alhamdulillah kun ga cikin komin har yanzu da ruwa. Ga nan shinkafa duk ta fitar da kai, bushewa ma take. Ga nan tana yin jaja-jaja, amma dai ga shi cikin komin nan za ku gani da ruwa a ciki. Ga nan komin da ruwa a ciki, ɓangaren gabas kenan maso kudu. Ɓangaren kudu maso gabas shine za ku gani duk komayen da ruwa. Ga shi nan, nan duk ta zare kai. Nan kuma za ku ga gashi nan bushewa take. Nan shine wani komi yadda bata haɗa zare kai ba nan. Ga shi nan za ku ga bata haɗa zare kai ba. Ga shi nan, nan duk bushewa take, amma ga ruwa nan a cikin komayen. Ga ruwa nan, nan ƙasan komin ne, ga ruwa nan a ciki kuma duk tana bushewa. Kuma dama wannan ɓangaren kusan shine ɓangaren da yake ma baya riƙe ruwa ƙwarai da gaske sosai da sosai. Za ku gani ga nan, nan shine nake tafiya, nan ɓarin kudu ne maso yamma, kudu maso yamma. Shi ma ga shi nan, nan komin ga shi nan za ku gani ga ruwa nan a cikinsa, da ruwa a cikinsa. Ga shi nan shinkafan ma bushewa take. Ta gama zare kanta tana bushewa. Nan kudu ne maso yamma na gonar da na biyo. Yauwa, ga shi nan ina tafiya, ina tafiya. Nan wajen shine wadda baya riƙe ruwa sosai, amma alhamdulillahi za ku ga cewa akwai laima. Babu ruwa a kwance, amma akwai laima ƙwarai da gaske a cikinsa. Nan shine ƙarshen gonar daga yamma. Ga inda dangan karanmu yake nan wadda ya faɗi. Nan shine ƙarshen gonar daga yamma za ku gani. Nan na shigo ɓangaren yamman ne. Kuna gani nan wurin za ku ga yanayin zare kan bai haɗu kamar can ɓarin ba. To dama nan wurin shine ainihin mai wannan shinkafar da ake kira jaka, wacce ta gaurayu da tamu. To shine za ka ga ita tana da tsayi sosai. Za ku ga tamun ta zazzare kai amma tana daga ƙasa. Ita kuma jakar ita ma ta zare kai, ga shi nan tana da tsayi. To shine nan, nan ɓangaren kenan. Ga shi nan ina ta tafiya. Nan na ɗauka ne daga ɓarin yamma maso kudu, na yi ɓangaren arewa. Na yi ɓangaren arewa na gefen gonar. Nan shine ga shi nan ɓangaren arewa. Nan shine ƙarshe, ƙarshen ɓangaren yamma kenan. Ga shi nan ƙarshen ɓangaren yamma. Duk ga shi nan tana zare kanta. Wani wajen ma ta haɗa zare kai. Ga shi nan kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani. Ga shi nan, nan duk bushewa take. Ga shi nan ma alhamdulillah za ku ga gashi nan a hanyar ruwa ma gashi nan akwai ruwa a kwance. To nan shine ga shi nan za ku ga duk shinkafar tana yin jaja-jaja. Shine alamun tana bushewa kenan. Alamun tana bushewa. Nan shine wannan shurin na kusan tsakiya-tsakiyar gonar daga ɓarin yamma. Kun gani nan ga shi za ku ga shinkafar duka gashi nan ta yi ja. Amma ƙasanta in kuka duba akwai ruwa. Saboda gaskiya ana yin ban ruwa sosai yadda ya kamata. Ga shi nan akwai ruwa a cikinta, ga shi nan tana bushewa. Nan shine ga shi nan, nan ɓangaren gabas ne daga shuri. Ga shi nan za ku ga duk kayuwanta ya haɗe kuma ta koma Jaja-jaja. Gashi nan gaba ɗaya ta yi jaja-jaja, ta gama haɗa kanta nan ɓarin. Nan ɓarin already ta gama haɗa kanta, za ku ga yanayinta gashi nan duka ƙwayar shinkafar kake gani. Gashi nan, duk nan shi ne. Duk nan shi ne gashi nan. Gashi nan haka duk shi ne har zuwa iyaka ta yamma gashi nan. Duk shi ne nan. Ta gama haɗa kanta nan ƙwarai da gaske. Ta haɗe kanta sosai. Gashi nan. Gashi nan kuna gani. Gashi nan hanyar ruwa ma kuna gani, duk ruwa ne a kwakkwance. Duk ruwa ne a kwakkwance wadda kuma ban ruwan jiya ne aka gama shi cikin dare. Eh, gashi nan. Gashi nan, nan duk ta haɗa kanta. Gashi nan kuna gani. Gashi nan duk bushewa take yi. Gashi nan duk bushewa take. Duk tana bushewa tana haɗa kanta. Kun gani? Duk nan a cikin gonan nake. Kuma alhamdulillahi duka komammakin nan akwai ruwa a cikinsu. Kun gani? Kun ga yanda take, gashi nan duk ta harhaɗa kanta. Gashi nan. Duk nan kayuwanta ne. Gashi nan na riƙe. Duk nan kayuwanta ne haka. Gashi nan ta harhaɗa kanta. Gashi nan kuna gani. Duk nan ita ce. Ina ɗan tafiya ne a hankali saboda shinkafar ta yi duhu sosai. Ba na so na ratsa ta ko'ina. Dole sai ina ɗan bi a hankali saboda in ka ratsa ta ko'ina ɗin kuma za ka iya zuge wata shinkafa idan ka harɗe da sauransu. To shi ya sa gashi nan kuna gani, gashi nan duk nan hanyar ruwa ne, gashi nan duk da ruwa a kwance. Gashi nan kuna gani. Gashi nan. Nan na taho zan zo iyakanmu ta ɓangaren arewa. Gashi nan. Nan shine iyakanmu ta ɓangaren arewa. Bara na je ƙarshen iyakar. Yauwa kuna dai gani gashi nan. Duk gashi nan kuna gani duk da ruwa a ciki. Gashi nan shine ƙarshen iyakanmu, za ku gani gashi nan ruwa ne a kwance nan. Kun gani? Ruwa ne a kwance a cikin komayen. Alhamdulillahi. Nan shine ƙarshen iyakanmu ta ɓangaren arewa. Iyakanmu ce nan. Idan kuka kalla daga nan zuwa gabas zuwa wacce 'yar bishiyar abin da ya can, duk iyakanmu ce. Duk iyakanmu ce gashi nan. Wa alaikum salam. Ya kai? Wai dama kana nan? Yayi. Wallahi mun zo gewaya. Lafiya ƙalau, ya sallah? Alhamdulillah.
An yi sallah lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Ka ga shinkafa ta abu
A alhamdulillah, shinkafa gaskiya kan ba abin da za a ce da Allah sai godiya. Shinkafa ga nan duk ta haɗa kanta, ga nan bushewa take yi ma. Gashi nan.